بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 24 ga watan Al-Muharram, shekara 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 9 ga watan Yuniyo, shekara 2026 ta miladiya. To har yanzu dai muna kan wannan sura, suratul Ma'ida. Za mu tashi aya ta 89. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
To, mal ya fara wa min al-ghulu, yana daga cikin zurfafawa addini al-half bi ayman la da'i ilaiha, mutum ya rantsuwa da rantsuwar da ke babu wani buƙata ya irin ta. Wa rubbama jarat al'ada, kuma zai yi al'ada mata gudana ala al-alsun akan harsunan mutane bil yamin da rantsuwa ala ghairi qasdin, ba tare da wai niyya ba, mutum dai kawai da abu ya wallahi wallahi tallahi billah, ba tare da niyya ba. Li tawsiq ahadin li fi'lin aw tarki, domin ku tabbatar da wani alkawali da yin aiki ko na bari. Aw yahlifu ala shay'in yadhunnu wuqu'ahu wa yadhharu khilafuhu, ko ku yi rantsuwa akan wani abu yana tsammanin ya auku ko zai auku, wa yadhharu khilafuhu, sai saɓanin wannan abun ya bayyana. Fa hal fi zalika haraj aw ismun, shin akwai wani abun damuwa ko laifi in mutum yin wayannan abubuwan nan? Qala Allah ta'ala, shine Allah yake magana yake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi al-ka'in fi aymanikum. Allah bai kama ku daga wato ya sassar magana wadda ta kasance fi aymanikum a rantsuwinku. Wa huwa indana ma'ashar al-malikiyya an yahlifa ala shay'in. To me wannan allagu fil ayman? Shine malaki cewa huwa indana ma'ashir al-malikiyya. Wannan ya nuna malam wane ne mazhabin shi? Malam maliki ne mazhaban, kuma salafi aqidatan, kuma ikhwani siyasatan. Waye zai ba da hujjar malam ikhwani ne siyasatan? Dan me? Eh? A'a, wani magana ce siyasa ta fi sallah muhimmanci? Siyasa shine ikhwan, shine kuma ba sa so musulmai su saka addini cikin siyasa. Duk masu maganan salafiyyan nan da kuke gani da suke zagin ikhwan, suna zagin su ne don wani abu ɗaya: ba sa son malamai su sa bakin su a yanda ake gudanar da siyasa. Wato in kana masalan Saudi Arabia ko Qatar ko Kuwait ko wani abu, domin sarakuna za su yi abin da suke so, sai aka kayyafa malaman Cewa ku zama salafiyun, ku ba kwa maganan siyasa. Har ma da su Sayyid Qutb da wannan suka fito da manhaj ikhwani na cewa ai ita siyasan nan ita ce ainihin kan addini. Za ka yi ƙoƙarin a ɓata su don ce maka ikhwani kaman kai wani can wani abun nan munharif wanda ka karkace, alhali ko shine takmil, ƙarfafa addinin musulunci. Ku ya kuka gani a ce malamai gaba ɗaya su ce ba ruwansu da maganar siyasa?
Illa ne. Illa ne babba.
To shine salafiyar zamani, kakkai magana kan siyasa. Saboda haka duk abin da sarakunan za su yi, su sa a shagiya, su yi a kaza, wai kakka musu inkari. Wai ma za ka yi inkari ka ji a ɓoye, kuma ka san in ka ji a ɓoye mai za a yi, za ka dawo? Sun san ba za su iya ba, saboda haka kakkai a waje. Shine salafiyancin da kuke ji na zamani, inkar alal abin nan. Alhamdulillah, malam Allah ya shirar da shi, ya gane duka. Duk da gaskiya take ya ɗauka. Da ya ga gaskiyan salafiya na aqida ya ɗauka, da ya ga gaskiyan malikiya na fiqhu ya ɗauka, da kuma ya ga gaskiyan ikhwaniya na siyasa ya ɗauka. Daman shi sunna shine duk inda ka gaskiya ka ɗauka, kuma inda ka ga ɓata. Sannan kuma wai dan kaga mutane na kan wani gaskiya, ba kuma shine dukan su 100 100% kan gaskiya suke ba. Ku fahimci wannan abu. Dan suna kan wani gaskiya aka yaba musu, ba wai kuma shine wai kai kuma ka mika kai duka komai su ja kai inda suke so ba. La, wannan an wuce wannan zamani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina lahum thumma alladhina lahum. Imran bin Husayn ce la ajila Abubakar qarnayn aw salat. Su ne kadai zaka miƙa wuya kai tabi kamar yadda ake jin raƙumi. Amma bayan ƙarni na ɗaya, na biyu, na uku, shikenan ba wani wanda zaka ce wai duk abin da ya ce duka komai daidai ne. Zai iya kuskure, kuma zai yi kuskuren ma, dan ba yadda za a yi kai musulunci kamar annabin sabon shi. Saboda haka dan mun yaba mutane wani abu da suka yi na alheri, ba wai shine wai kuma mun ce mun zama su ba. Domin su na kawo wannan shubha, su yi inkarin alheri dan ya bayyana ba a hannunsu ba. Sannan kuma su ga munkari a wanda yake tare da su, su ƙyale wai dan yana tare da su. To ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna wa antum tatluna al-kitab. Kaga kana gyara wani amma kai baka so a gyara ka. Afala ta'qilun, ba ku hankalta. Saboda haka duk da muka gaskiya mu yi ƙoƙari mu riƙe ta, mu yi amfani da ita. Wannan gaskiyan ko ba musulmai ba ne. Yanzu duniyan nan akwai mutanen da suka kai Yahudu haɗa kai? Babu. To haɗa kai bai da alheri? Ba umarnin Allah ba ne? To in ka ba da musulmi, ka zo ka ce wa musulmi kun ga Yahudu yadda suke haɗa kansu, sun haɗa kai a siyasa, sun haɗa kai iktisa, sun haɗa, sun haɗa, sun haɗa, sun yi ƙarfi, sun kama duniya. Musulmi kada ku yadda ku yi kamar yadda Yahuda suke, domin Allah da kanshi faɗa wallazina kafaru ba'duhum aw la illa taf'alu takun fitnatun fil ard. Ko ba Allah ya ce ba? Sai ka zo ka ce kun ga Yahudu suna yi, mu yi kamar yadda Yahudu, sai wanda ya ce kaga an ba shi kwangila. Ku yi yadda Yahudu suke yi wurin haɗa kai, wurin tattali, wurin ƙarfi, amma ka ku Yahudu wurin shashanci, wurin iskanci, wurin kun gane abin da ake nufi? Nasara suna da nasu alheri, suna da tausayi, waja'alna fi qulubil ladina ittaba'uhu ra'afatan wa rahma, tausayi asibiti da sauransu. Ku yinka tausayi kamar nasara, an ce ka zama nasara? To haka duka firaq suna da wani alheri, mu ɗauki alherin su mu bar sharrin su. Amma firqa ɗin da yake dalla, in ya zama sharrinta ya shiga shirki da Allah, to wannan ta yi hasara. Shi ne Allah ke cewa ulaika allazina habitat a'maluhum, suna ayyukansu ya ɓaci na ƙwarai. In ya zama akwai shirki, ba hankuri.
Yanzu in ka dudduba, ka dudduba a hankali da kyar za ka samu wanda ya kukuta baya shirki. In bai shirkin bauta wa gumaka ba ko ga bauta wa kaburruka, to ya yi shirkin muwalati a'da'illah, zai rungumi bayan maƙiyan Allah, yuwaduhum, yana son su, yana miƙa musu taimako, yana musu komai. Ko ya shiga shirkin iftira ala Allah, ya ce Allah ya ce bai ce ba, ya ce wannan addini ne duk ƙarya ne. In kai bincike, kai bincike da kyar za ka samu wanda kuɓuta, kamar yadda Allah ce wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Mafi yawan mutane ba za su imani ba sai sun shirki. Abin da yake faruwa. Saboda haka ne kowane ɓangare kake, ka tabbata wannan ɓangaren shirki da Allah ka kukuta. In kana Ahlus sunna yanzu ba mu da musiba kamar muwalatul kuffar. Ku duba ku gani Turkiya suna NATO, ne kai su NATO, ne kai su, ba su yarda da Allah ba. Dole Khalij duk 'yan sunna ne, sun jibinci wa America. Bayan America nan jibintar ba kawai ka kawo sojan da ya fi naka ƙarfi, ya fi naka makamai, ya fi ka kanka arziki. Sannan kuma ba haka kaɗai ba, wani zai ce a lalura, babu darura, domin mun ga alaƙar su da su ta sa dole ku canja addini. Farko suka ce manhaj, a canja yadda ake wa'azi, a canja tafsiri, sannan kuma a buɗe a dinga waƙe-waƙe da mai alaƙa ce ta Allah da Annabi. To yanzu da haka ba za su magana ba. Saboda haka duk wani wanda ya gaya muku ana salafi, ana salafi, ce a'a, kafin ka fara wa'azi ina so in ji ka soki lamirin musulman da ke jibintan kafurai farko, sai ka fara shi kuma ka ambaci suna kamar yadda kake so in ambaci sunaye, in ɗariƙa ne, in wannan ne, ka ambaci suna. In kai haka to zan saurare ka, to za a bar wa'azi kenan. Su ambata. Su kuma wancan bana kiran su munafukai wanda yake a zahiri suke, domin ghairil maghdubi alaihim wala dallin, fatattu iri biyu ne. Ghairil maghdubi alaihim, maghdubi alaihim wanda sun san gaskiya suka take, akwai kuma wala dallin fatattu ne. Jahilci yayi wa kasan nan, ba kasan nan ba, duniya gaba ɗaya, duniya jahilci yayi yawa. Saboda haka an batar da mutane, suna tawassuli, suna istighasa, suna abubuwa da wani abu wanda ba Allah ba. Wayannan wannan dallin ne, batattu suke. Mafi yawan ɗariƙu, mafi yawan mabiyan ɗariƙu duka batattu ne. In za a samu wanda Allah ya hushi da su, su ne malaman da suka gaskiya kuma suna tabbatar da batar. Hanyar bata ce. Kuma za ka samu masu zurfafawa a cikinsu wanda yake ko jahili ya san kafirci ne. An tura mu wani yana magana, wai wani waliyi ne yana kokuwa da mala'iku, da mala'ikan mutuwa, wai cewa ya ɗauki ran muridin shi ba tare da izinin shi ba. Eh, kun taba ji? Eh? To irin wannan kaga da'ufa talibu wal matlub, nan sai dai a musa roƙon Allah, Allah shi da su, domin batan duhun ya kai ne duhu. To abin da muke cewa su yan ɗari me yasa malaman ba sa fitowa suna cewa wannan da wannan da wannan da wannan da kuke yi sam ƙarya ne, cewa shehunan ƙarya ne, ba su da wannan ƙarfi? Me yasa ba sa yi? Akwai wani shirki mai hatsari da ya fara fitowa, shine kuma wa'azin da aka fara yi wa musulmi. Wa'azin farko da khalifan musulmi na farko ya fara yi wa dukkan sahabbai shine guluwi da ƙetare haddi game da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wani sabon shirki ne, ko da yake tsoho ne. Wa'azin da musulmi suka fara ji, ayar da aka fara karanta musu bayan kauran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma kana Muhammadun ab'a menene وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا قلبتم على أعقابكم. Ita ce ayar farko da aka karanta wa musulmi. Dan me Umar na can dan rudewa yana cewa Annabi bai mutu ba. Abubakar da Allah ya bashi sakina, Abubakar da yake as-Siddiq, ba abun nan atifa ba ta ɗaukan shi, da ya fito ya ce ala rislika, ka zauna zauna, ya karanta mishi aya cewa Annabi lalle ya tafi. Amma ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammad qad wa man kana ya'budu Allah fa innahu hayyun. Wanda ke bauta wa Annabi, to wannan bauta wa Annabi, ibadatun nabi au ibadatu Muhammad alaihi salatu wassalam, ibada akwai masu bauta mishi. Ya ga mutum ya zake wai shi Muhammadi mene Muhammadawa ko? Ai Muhammadawa wannan ba musulunci ba ne. Kaman musulunci Christ Christianity ne. Amma me aka cire Jesus aka maida wa? Aka maida Muhammad. In ka ji mutane sun ce mu Muhammadawa ne, to a'a, anta min ummati Muhammad alaihi salatu wassalam, min ummatihi, ba Muhammadawa ba. Muhammadan da tura haka sai kana musulmi muna bauta Annabi, da ba ma bauta mishi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana akhshakum lillah, na fi ku tsoron Allah, duk da ɗaukaka, wa rafa'ana laka zikrak, na fi ku tsoron Allah. Saboda haka tauhidin sai ka saka shi daidai inda matsayin da yake, shi ya faɗa, kada ku ɗaukaka ni, la tarfa'uni fawqa manzilati allati anzala lillah, kar ku ɗaukaka ni sai inda Allah ya ajiye ni. Qulu Abdullahi wa rasuluhu, bawon Allah kuma me in ka wuce wannan ka ƙetare. Nuna wutan manzo na ƙarya. Da ko manzo Allah zai fita yanda muka gansu suna jibintan kafirai, da manzo Allah zai fita yaƙi suna cikin irin wayanda za su tsaya baya. Domin afa in mata au qutila qalabtum ala, ya mutu kuma in qalabu ala aqabihim. Allah shi da mu. Saboda haka Malik Malikiyul mazhab bi nafsihi, ba wai mun yi, ba mun yi istinbati ba ne, wallahi ce a baka gane ba. Fa inda na mashar al-malikiyya in an yahlifa ala shay'in yadhunnu annahu kaza, me laghu fil ayman. Mutum ya rantsuwa da Allah yana tsammanin abu haka yake, walaisa kama yadhunnu, amma yana amma ba haka ba ne. Mutum ne ka ce wallahi kaga mutum ya shiga, zai ya shiga gida, sai ka ce wallahi zai dina cikin gida, ka gan shi ya shiga, wallahi yana cikin gida, alhali shi kuma zai da akwai ta ƙofa ya riga ya fita, ko sai a zuwa shiga sai ce ina zai fita, ce ai ya fita sana ya tafi, ka kai rantsuwa kan me? To irin wannan shine lagwa indal Malik, wa huwa qawlu Mujahid. Qila kanu halafu ala tahrim at-tayyibat. Wani magana kun ce a'a, sun rantse ne za su haramta ma kansu at-tayyibat, abubuwan da ke na masu kyau na jin daɗi, ala zanni annahu qurbatun, suna tsammanin yin haka nan kamar kusantan Allah ne. Falamma nazala nahy, lokacin da hani ya sauko, qalu kaifa bi aymanina, to ya rantsuwan nan da muka yi cewa za mu bar cin nama, za mu bar aure, za mu bar kaza, za mu wannan rantsuwar ya za a yi? Fa nazala, sai wannan aya ta sauko. To inda Shafi, shi kuma Shafi rahmatullahi alaihi, Allah ya mai rahma, huwa ma yabduru min al abun da yake zuwa ma mutum min gairi qasdin, maganar da mutum za ta zo ba tare da yana niyya ba, ka qaulihi la wallahi wa bala wallah, yana magana yana la wallahi wa bala wallah. Wa huwa qawlu Aisha radiyallahu anha, ko maganar Aisha ta ma cewa mutum kai wannan la rantsuwa ba tare da niyya ba. Shi yasa ba a san mutum ya yawan komai wallahi wallahi tallahi wallahi tallahi.
Wani kwanan da muka wani ma'aikaci, in ka ji bakin shi, Allah wallahi wallahi kaza, komai wallahi, komai wallahi, komai wallahi, Allah bakin shi rataban. Amma da muka gane tafka wani cuta, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kai kai, abun ba imani. Allah ya so, Allah ya so ta mu gaba ɗaya. Kan mutum ya mai da Allah bakin shi har bai da kima. ولكن يؤاخذكم بما عقدتم، يعني بالتشديد وقرئ بالتخفيف في قراءة عاقدتم. Amma Allah na kama ku ba daga lagawun imanin ku, rantsuwan ku ba, yana kama ku da abin da aqadtum, zuciyarku ta kulle na iman, na rantsuwa, alaihi bi an halaftum ala qasd, rantsuwar da kai kana nufin wannan rantsuwa. To in kai irin wannan laifi, ka rantsi akan abu sai ya bayyana ba haka ba, bayan ka riga ka wato sai kai kafara. Ko ka rantse za ka yi abu, sai kuma kaga wani abu alheri ya fi wani abu ya fi shi alheri, to sai ka kai kafara. To wannan kafara yake fa kafaratu wa al-yamin ina ban ji ba. Eh, mun karanta shi بالتشديد، يعني عقدتم، وقرئ بالتخفيف عقدتم kenan، وفي قراءة عاقدتم. Wannan aqada ɗin nan shine aka samu tashdid da shadda da kuma bidun shadda da kuma alifun. Fa kafaratu ay al-yamin bima'ana al-hilf. Wannan rantsuwa idza histuko, lokacin da kuka yi yanke fihi, lokacin da kuka yanke wannan, kuka karya wannan abun nan, shine it'amu asharatu masakin, ku ciyar da miskinai guda 10. Wala yata'ayyan kaunuhum min fuqara balad alhali, ba lalle sai fakiran garin mai rantsuwa ba, duk dai miskinai guda 10 ka ciyar da su. Zaka ciyar da su suna kai kana Kaduna, suna ƙauyen ku ko suna wani wuri, ba lalle sai na garin ku ba. Kuma li kulli miskin mud, kowane miskini za ba shi mudu ɗaya na me, na wani irin abu, min awsati ma tut'imuna minhu ahlikum, daga tsaka tsakin abin da kuke ciyar da iyalinku, abin da kuke ciyar da iyalinku. Sai a duba garin gaba ɗaya, masu arziki da kuɗi, kamar yanzu a garin Kaduna me suke ci? Shinkafa ko? To na can ƙasa wanda ba su da komai me suke ci?
Dawa. Dawa. Dawa.
Eh? Ƴan gwari.
Dawa suke ci na ƙasa.
Na ƙasa ƙasan fa, na ƙasa.
Dawa.
Dawa suke ci ko?
Tsaka-tsaki masara.
To tsaka-tsaki me?
Masara.
Masara. Ba cin masara? Ba cin masara? Eh? Da masara da shinkafa wani aka fi ci? An fi ci, eh? Eh? An fi ci shinkafa? Lalle kun yi arziki a gari. Eh? Ashe duk wannan wai wahala wahalan na ashe ni fa na rabu da eh? Eh? Oh, ta fi tsada. Ok, na yanzu masara ta fi tsada. Amma da mutum zai samu masara, eh?
Ta fi wahala.
Oh.
Ita wannan da mai da yaji za ka ci.
Oh,
Ita kuma wacce sai ka haɗo kayan miya da waye da waye.
Sai to amma duk masara nan da ake yi, wa yake cin ta to?
Muke ci ya.
Eh?
Muke ci ne. A ajuwa. Kai wallahi.
Eh?
Wallahi. Sosai wallahi.
A ƙauye ne suke ci?
Masara da dawa. Dawa da masara.
Dawa suke ci.
To masu arzikin ƙauye fa me suke ci? Eh? Suna cin shinkafa. Min awsati ma tut'imuna. To daga tsakiyar abin da kuke, to sai a kula da shi mai kafara din. In yana cin basmati sai ya fitar da yar Kaduna ko? A ya Hausa ita ce kasan. In kana ƙauye kuma sai ka duba ka gani tsakiyar abin da mutanen gari ke ci. Allah ya shirya da mu. Amma dai gaskiya da ina tausayin cewa gaskiya ba kuɗi a ƙasar nan. A'a, amma yanzu na lura hanyar Abuja Kaduna, da wani abu zai sa a yi accident a datse ta awa ɗaya, to go slow da za ka gani, tireloli da za wayannan tireloli kuɗi ne fa, motocin nan menene? Tashe mutane na da kuɗi. Eh? Mutane na da kuɗi, ku ce alhamdulillah, wala in shakartum, yawa haka ake so. Amma zuwa ce babu, a'a, Allah zai ci gaba da rufe asiri.
Amin malam, amin malam.
A'a, ai akwai 25 da 25 shine 50 ko? Akwai kuma 50 na tsakiya. Masu miloniyan su ne 25% sama. Ma'adun kuma na ƙasa 25 wanda aka tattaka. To a tsakiya akwai 50 masu, to kuma sun fi yawa. Sun fi yawa. Eh? Eh? A'a, ana da tashi amma mutane fa. Mutane, eh? Maji ba? Ba na ci? Ba middle class? To percentage na ƙasa nawa? 75 ba su, bai san ma abin da zai ci ba yau. Eh? Eh. 80. To Allah ya yi muna. Eh? To wayannan motocin da muke gani fa cike da hanya.
Yawanci na yan kudu ne mana.
Eh?
Mafi yawanci na yan kudu ne.
Eh. Yanzu trailer sun kwaso shanu, trailer sun kwaso kaza, trailer wannan duk ba da kauye aka ɗauko su ba.
Kawai ne.
An ɗauko tumatiri, an ɗauko kaza, motoci, wani kai. Anyway, ku bari da yi cike. Eh.
Ka auna da lega mutane nawa ne a lega wanda suka aka yin abin da ake a lega inda za su wani 50,000 ne, wani dubu
N M N N 50, N 50 sun fi yawa.
Aka kalli abin da lega ya ce akwai, amma za ka kalli individual tsakanin ba abin da za ka kalli wato tirelo da ke gani, wani ya sa kwandon tumatir biyu, wani ya sa kwandon tumatir 10, wani ya sa, sai a haɗa motar guda ɗaya, wani ya sa sa biyu, wani ya sa sa uku, wani ya sa 10, haka za a cikin tirela malam. Saboda garuruwan suna da yawa, shi za a ci kayan suna da yawa. Amma in aka samu kowa aka ci abin da ya kuɗi da abin da ya samu zai ci da yau zuwa gobe zuwa sati ba. Abin da abin yawan namu ne ke nuna kamar muna ci, amma inda za a cire individual ma ba a ci. Yanzu ma na in aka ce za a bincika, to ya a samu a wani ya ci wata nan ma.
Ku koma gona. Koma gona.
Wato
A saurara, a saurara.
Wa alaikum salam. Ba na jama'a ba ne. To Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin malam.
Ku yi ta addu'a.
Ai ta addu'a. Amma su dinga hamdala malam.
Ana addu'a na godewa.
Yawwa.
Ai min awsati ma tut'imuna minhu ahlikum, ai aqsaduhu ba wanda yafi tsaka tsaki, wa aglabu wanda kuma fi rinjaya, la ala ba wanda yafi sama ba can da tsada, wala adna ba kuma wanda ya can kasa ba. In zaka yi kafara to zaka samu miskinai guda 10. Miskinai guda 10, kowane ka ɗauko mudu ɗaya, in shinkafa ce ‘yar Kaduna suka ta basu, mutum 10 kuma.
Ana haɗa da kuɗin cefane.
A'a, mudu kawai da ka bayar, sai dai in kana so ƙari, shi fa musulunci zai hana ƙari, amma mafi karanci ka ba da mudu ɗaya. Au kiswatuhum, koko in baka da koko ka ba su tufa, bima yusan ma kiswa da abin da ake cewa tufa, tufatar da su, yasru al-aurat, jallabiya wanda mutum in yasa zai iya sallah, ko shirt da wando da rawani in akwai. Shi me ya ce? Yasturu al-aurat lis-salah, abinda zai rufe al'auran mutum in mace ce ita kuma dir da kuma mayafi. Lirajul qamis, mutum a bashi wato abinda muke fara dogon riga qamis. Walil mar'a qamis wa rida, ita kuma a bashi ita ma dogon riga da kuma mayafi. Walau kanat khashina, ko da wannan yadin mai kaushi ne, alawayo, ko da alawayo ne. Wala yakfi daf'u ma zikra ila miskin wahid, amma ba zai yi maka ce miskini ɗaya ka tara abincin mutum 10 ko tufan mutum 10 ka ba mutum ɗaya, a'a, sai ka ba asharata masakin. Amma wannan yake khilafan ko li Abi Hanifa, shi Abu Hanifa yana ganin asharata masakin in ka ba miskini ɗaya abubuwa 10 radiyallahu anhu to yayi. Kun ga da an faɗi yana imma ko da muna saɓani da su a mas'ala ko, amma muna fatan dukkan su insha Allah Allah ya yarda da su kuma Allah ya karɓi ijtihadin su fi tajwizi sarfi ta'ami asharati masakin ila miskin wahid. Abu Hanifa yace eh za ka yi tattarawa gaba ɗaya ka ba mutum ɗaya. Oh, wa alaihi Malik wa Shafi'i, cewa baka iya ba miskini ɗaya ba. Saɓani Abu Hanifa Allah ya yarda da shi fi tajwiz, shi wanda ya ce ya halatta a karkatar da abinci itami asharati masakin ila miskinin wahid, abincin miskini 10 a ɗauka a ba miskini ɗaya fi asharati ayyam. Amma shi maimakon ka tattara ka bashi a rana, yau ya zo ka bashi, gobe ya zo ka bashi, jibi ya zo, wato kowace rana shi miskini ne na daban. Abu Hanifa kenan. Aw tahriri a itq raqaba, in kuma a cikin abubuwa da aka baka bi takhayyir an baka zabi, ba wai in ba za ka iya ba, ga abubuwa guda uku kai, shine ka yanta wuya, ay mu'mina, amma wuyan nan ta zama mumje kama fi kafaratul qatl wa zihar, hamlan lil mutlaq ala al muqayyad. In an zo da shi mutlaq kamar yadda ya zo nan tahrir raqaba, ba a ce mu'mina ba kamar kisa na kuskure, to shi ma dai nan ba ta an ce maka mu'mina ba, tunda a wani wuri an ce maka mu'mina. Faman lam yajid, duk wanda bai samu ba wahidan min ma zikira, da cikin abubuwan nan da aka ambata, baka da abun da zaka ciyar, baka da tufan da zaka tufatar, baka da baiwa ko baiwa namiji mumuni da zaka yanta, duk babu, to kai azumin kwana 3. Kafaratuhu ko kenan in zaka iya ciyarwa ba magana azumi.
In za ka yi ciyarwa ba, in za ka yi tufatarwa ba magana azumi. Wannan bayi kam yanzu ba mai iyawa don ba bayi. Shine ƙara tabbatar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam an talida al'amata rabbataha. Tunda al-malzum babu shi, to al-lazim yantafa, idan tafa al-lazim tafa al-malzum. Tahriri, yantawa, yanta baiwa. Wahfazu aymanakum, kafaratu aymanikum idha halaftum. To wannan shine ko mutsallake.
Shi ne daidai ne.
Wa zahiruhu annahu la yushtaratu tatabu'. Da aka ce salatu ayyam, za ka iya yi ran Litinin, ka jira kuma sai Alhamis, kuma sannan ka jira sai ran Lahadi kai, ba sai ka yi su a jere ba. Wa alaihi Malik wa Shafi, haka Malik suka ce ba ta sabo. Zalikal mazkur. To wannan abun nan da aka faɗa, kafaratu aymanikum, shine kankare wannan sako da kuka yi idza halaftu, lokacin da kuka yi rantsuwa. Wa hanistum, kuka karya rantsuwarku. Wa hafazu aymanakum, saboda ku tsare rantsuwinku, yani an tanku zuwa da ku kakkarya su. Malam yakun nafsuha, matan karya ta ala fi'l birrin, matukan dai ba yin wani aiki na alheri ba ne, aw islahin bainan nas, ko yani gyarawa tsakanin mutane, kama fi suratul Baqara mene la tajalu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Kar ku sa Allah hajiz, mani, abin da zai kange ku da cewa ku yi, a ce ka zo kai birri, ka ce wallahi na riga na rantse ba zan yi ba, ko za ka yi sulhu tsakanin mutane, ka ce wallahi na riga, a kakka sa Allah tsakanin wannan, akwai kafara. Zai ka yi azumi kwana 3, ka yi abin da yake alheri, ka yi abin da yake shiryawa tsakanin mutane, kakka sa rantsuwanka ya hana ka. A misal ma bayyana lakum ma zikira min ifa'i bil uqud, kamar yadda aka gaya muku haka ya na ku cika. Kazalika, to irin wannan, irin misal ma bayyana lakum, kamar yadda aka bayyana muku ma zikira min ifa'i bil uqud, na ce ya ku cika da alkawuran ku. To haka nan dai Allah ya bayyana Allah lakum ayati, haka nan dai Allah ke bayyana muku ayoyin shi, la'allakum tashkurun, domin ku gode ala zalika bi ta'ati, bi ta'a in ta'a, fa innahu min ajalli ni'am, domin yana da cikin manya manyan ni'iman da Allah zai yi, ya bayyana maka ayoyi domin ka zama ma mai godewa. Wato Allah ya tsamo ka, yi maka bayani, ya nuna maka hanyoyi yadda za ka fita daga dukkan wani rantse-rantse. To wannan yana cikin ni'imomi. To kun ga da Allah ya ce wa hafazu aymanakum, ku tsare rantsuwinku. Rantsewa an rawaito, Malik ya rawaito da muttafaqun ma alaihi, inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum. An rawaito daga Umar bin Khattab, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Umar yana rantsuwa, sai wa yahlifu bi abihi, yana rantsuwa da baban shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum, Allah yana hana ku ku rantsuwa da uwayenku. Wa man kana halifan, duk wanda ya kasance zai rantsuwa, falyahlif billahi aw liyasmut, to ya rantsa da Allah ko ya shiru. Allah ya ce ku tsare rantsuwanku. Manzo Allah zai bayyana wannan rantsuwa ita ce rantsuwa da wa? Da Allah. To rantsuwa ka kar ta zama wani abu ba da Allah ba. Kada ta zama wani abu ba da Allah ba. Inda za ka yi rantsuwa, ka rantse da Allah, ka rantse da wani abu. Ba rantsuwa da annabawa, ba a rantsuwa da mala'iku, ba rantsuwa da shehunai, sai da Allah shi kadai. Wannan yana babin tauhidi. Kuma tunda Allah ya umarne su ku tsare rantsuwinku, ba kawai tsarewa ba na lagawu, da tsarewa kuma yadda ake yi. Domin Allah ya ce man kana halifan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man kana halifan falyahlif billah, wanda ya kasance zai rantsuwa ta yi da Allah.
Ba ya dama kai da wani abu ba Allah ba. Kakkai da wani ya fara maka wani ta'awili da wani istinbati don na wani shirme da ƙoƙarin fitar da wani ahkam, duk hanyar bata ce. To wai shin lafzul jalala yana da nauyi a baki? Ko ana ganin kaskancin shi da zaka rantse da wani abu ba Allah ba? Allah shirya da mu. Eh, wani ke magana? In ya kai, in abincin an kare shi ya kai mudu, to mudu aka ce da kullum miskin. Amma ka dafa ka ba su kuma ihsan ne, domin kalmar it'am yush'ir bi abun ka ba mutum abun da zai ci. Amma ka ba shi abun da ya je ya surfe, ya yi kaza, ya yi kaza, ya wahala. Biredi ɗaya ya kai mudu ɗaya na alkama?
Bai kai ba.
Eh? Mudu ɗaya na alkama, biredi nawa zai yi? Ina masu biredi? Eh? A'a, alkama ce ta aka yi da bayan. Ko zai hada da butter da Blue Band da kwai, duba zai shiga ba. Yanzu mudu ɗaya zai biredi nawa? Eh? Ban ji ba. Mudu ɗaya na alkama zai biredi nawa? Ƙwara biyar aka sa yis zai na ƙwaya biyar wanda ake yin kayan nan. Mudu ɗaya na alkama biredi nawa zai yi? Mudun nabi, eh. Ɗaya da rabi ko? Sai mutum ya ɗauko biredi bibi ya ba mutane wanda ya yi, tunda an yi asalin alkama.
Kai Allah, kai kana zuwa sama ne. Ga na 600.
A'a, alkama za a duba. Alkama, a'a,
alkama ne ma. Yana da wancan wanda yake haɗe da bota da gyaɗa da waye shi yake magana. Ga wanda za a sauka mutane. Eh. To, amma dai ga shi nan.
Eh?
Ka bincika nawa ake sayar da shi.
Okay.
1000 ne.
A'a, ba ciyar da ƙato ake yi ba. Abinda ake cewa mudu ɗaya, mudun nabi na alkama, biredi nawa zai yi? Hannunka in ka cika na alkama, hannunka na alkama in ka cika guda biyu, biredi nawa zai yi? Eh?
Yayi. Mun yi aikin biredi na mu mun yi shi. Mun yi aikin biredi.
So, za mu iya shiga wata aya ko lokaci ya kai ba?
Kwakwawa da waye.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Ina gana tsaya nan tunda lokaci ya kure. Aya ce mai muhimmanci. Eh. Rantsuwa da Qur'ani, malamai sun yi saɓani. Me yake nufi da Alqur'ani? Yana nufin Alqur'ani ilmin Allah wanda ya saukar, ko yana nufin wannan? A'a, ai Qur'ani yana da ma'ana biyu. Akwai Qur'an kalamullah, akwai Qur'an mushaf.
Wanda yake wannan rubutu duka malamai muttafiqun, wannan mushaf baka rantsuwa da shi. Amma wanda kai rantsa da littafin Allah, ma yaqsud bihi almunazzal, wanda ke kalamullah huwa, to wannan ba kama shi da laifi. Amma ko shi me zai kai ka kai haka? Wa ya riga ka? Kuma Allah ya ce ka tsare ne rantsuwanka, sannan manzo Allah ya zo ya bayyana wannan rantsuwa, in za ka yi, ka yi da me? To me kuma zai kai ka ka ɗauko abin da akwai rikici?
Kamar rantsuwa misali, idan mutum ko yana akan gaskiya ya ga cewa rantsuwan za ta iya haifar mai wani abu, zai iya yin haƙuri da ya rantsa ya tafi kotu misali, ko gaban alƙali, tunda abin bai da asali ne, kamar karatun da muka yi jiya cewa kuma a ɗaga shi a wurin Ƙur'ani da gabar a sannan na kawai karatu. Ishi da ake yi, mutum ya san yana da gaskiya, to amma kuma sai ya guji wannan ya ce ya yarda kuma hukunci ne a mai gaskiya. Ba mutum ya rantse ba.
O maimakon mutum ya rantsa a ƙarya,
A'a, yana da gaskiya.
Yana da gaskiyan shi, sai a ce ya rantse da Allah cewa haƙƙi na shi ne, sai ce maimakon ya rantse ya basu da Allah, sai to yana da haƙƙi. Tanazul yayi, ya tanazul an haƙƙi.
Malam, wannan abun ya taɓa faruwa wani abokin da yake yana kuɗin za su kai miliyan 2, kuma mutumin sai ya rasu, kuma akwai shaidu. Kuma shaidu suka ce bai sani ba ko ya ba shi ko bai ba shi. Da ya je maganar a ba su kuɗin sai wani ce gaskiya za ka ba in za mu ba ku kuɗin sai ya rantse. Ya ce shi sai in dai ya rantse shi ya bari da Allah Allah ya.
Ya biya lahira.
A'a, sai ya rantse shine haƙƙin shi ne yake nema, haƙƙin shi yake nema. Aka ce mai ya rantse, za a ba shi haƙƙin shi. Kai, wannan ƙarya yake yi.
Macuta ne. Wallahi macuta ne malam. Da sun ga mamaci ya mutu, suna ganin mamaci wani ƙarya zai zo ya ce. Allah ya saka malam da alkhairi. Akwai Alhaji Kabiru Umar, ƙanin sanata a ruwa, wanda yake Allah ya mai rasuwa yau. Muna fatan jiya a ƙasar Egypt aka sallace shi, muna fatan a sa shi addu'a, Allah ka yi mishi rahama da sauran musulmin mu gabaki ɗaya. Sallu ala nabi.
اللهم اغفر له وارحمه وارحمنا بعده.
آمين.
اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم جازه بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النيران يا حي يا قيوم. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولرسولك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمنا بعدهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Malam Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa kariya, Allah ya ƙara masa imani da tsawon kwana. Mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da yake karantar da mu. Allah, wannan makaranta Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ka gafarta masa. Allah ka sa aljanna makomansa. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da jihohin mu da anguwannin mu da gidajen mu lafiya. Allah ka ba mu abin da lafiya za ta ci, kowa da bukatun sa na alkhairi Allah ka biya mana. Abin da muke tsoro na sharri Allah ka kare mu da shi dan tsarkin sunayenka ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin inda ake tashe-tashen hankula a wannan ƙasa namu, Ubangiji Allah ka kawo zaman lafiya dawwamammiya ya Allah. Allah ka raba mu da talauci duniya da lahira. Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma a'taita wa qina sharra ma qadaita wasrif anna fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.